سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
To daga cikin amfanin da mai ambaton Ubangiji zai samu, amfani na farko, ambaton Ubangiji yana korewa mutum shaiɗan, yana karya wa mutum kuzarin shaiɗan, yakan sa shaiɗan ya nisa da mutumin da yake yawan ambaton Ubangiji, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa: wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk mutumin da ya rufe idansa, ya yi sakaci, ya bijirewa yawaita ambaton Ubangiji, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za a hore masa wani shaidani wanda zai zama abokin tafiyarsa. Da zarar mutum ya rabu da Allah, ya rabu da ambaton Ubangiji, sai zama abokin zamansa, abokin mu'amalarsa, mai taya shi aiki, mai taya shi zama shine shaidan. Allah ya tsare mu. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin littafinsa yake cewa: innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Waɗanda suka samu kansu a cikin yanayi na taƙawa da tsoron Allah, duk lokacin da shaiɗan ya jefa musu wani waswasi a cikin zuciyarsu, sai su yi maza su tuna, su koma ga Allah, su ambaci Ubangiji, sai ya zamanto wannan ambatan na Ubangiji ya sa idansu ya buɗe, sun gane komai, shaiɗan ba zai iya musu ramin da za su faɗa ba.
سبحان الله والحمد لله.